بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 30 ga watan Rabi'in al'awwal, kamar yadda sanarwar mai alfarma Sarkin Musulmi ta sanar, gobe 1 ga wata, gobe insha Allah 1 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1442 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma yau ɗin da shi ne 16 ga watan 11 a shekara ta 2020 na lissafin miladiya. Wannan shine zamanmu na 10 kenan insha Allah a tattaunawa da muke dai akan sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihin inkarinta da kuma waɗanda suke inkarinta ɗin. Za mu yi ƙoƙari yau insha Allah mu gama magana akan abin da ya shafi Shi'a insha Allah ta'ala, tun da dama makasudin dai ba wai bayani ne gaba ɗaya da ya shafi harkar Shi'a ba, amma muhimmancin Shi'a ta ɓangaren yaƙar sunna da inkarinta da kuma taimakawa duk waɗanda ba sa santa shine dalilin da ya sa muka buɗaɗa sosai a kai, har kuma ya zama maimakon kullum mu zama muna magana wajen ba da kariya, kullum su ta tuhumar namu asalin, mu kuma mu zauna muna ta ba da kariya, kamar da ake cewa mu zauna on the defense. To ya kamata wajen faɗakarwar mu mu faɗakar da al'umma cewa Shi'a fa ba su da ginshiƙin da har ya cancanci su iya tuhumar addinin wani, inda ana zancen inganci ko rashin inganci ne, domin nasu ga yadda yake. To saboda wannan ya zama kamar da shi ma ake cewa to be on the offensive maimakon defensive din, ya kamata shine na ga ya kamata mu ɗauki wancan salo, ba don komai ba sai saboda idan har mutum, ko in ce su da suke tuhumar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu abubuwa, to ya kamata a ga su ɗin ga yadda su ma asalin nasu addini yake. Mun tsaya akan abin da ya shafi Usulul Kafi, ko in ce Kitabul Kafi, wanda aka kasa shi zuwa usul da furu da kuma rauda. Kuma ina ga dai maganganun da muka yi a kansa ya isa, har mun karanto babi babi. Abin da ya rage mu tattauna yau insha Allahu shine sauran littattafan guda uku a cikin Alkutubul Arba'a. Za mu yi magana akan Alkutubul Arba'a din, sai mai ishara kawai akan sauran littattafai ɗin da ake ce ma sauran guda huɗu da suka cika musu Alkutub Athamaniya. A cikin zamanmu da ya gabata, na makon da ya gabata, mun a cikin tattaunawa da muke na manhajin shi Kulaini a cikin Alkafi, mun yi magana akan rashin samun ilmin rijal ko ilmin tashihi da tad'ifi a wurin Shi'a sai a lokaci ko a zamani na baya-baya sosai. Sun makara matuƙa wajen fara abin da ya shafi ilimin hadithi riwayatan wa dirayatan. Shi yasa wasu malamai da yawa suke tuhumar cewa littattafan nasu an same su dai wasu sun rubuta, kuma ko aka rakkaba musu hadithan, ko kuma dai malamansu suka tashi tsaye suna ta ƙoƙarin karewa, domin ilimin tashihi da tad'ifi kamar da na ambata, Al'alamatul Hilli shi ya fara tunanin a fara yin wannan zance. Daga ba ilmin rijal kuma akwai littafin Rijalil Kishi, yana na manta ban zo da shi ba, akwai shi, shi ƙwaya ɗaya ne, ƙwaya ɗaya haka, shine na maganar rijal. Duk da yake shi ka iya cewa tarjama ce dai ta mutane haka da ya haɗa, tunda haddasu waɗanda ma ba manya a cikin mazhabar ba, duk sun sa su a ciki.
Ya sa su a ciki, ya yi musu tarjama. Akwai Alkashani, yana cikin waɗanda suka fara rubuta littafi a rijal. An samu kuma a ƙarshe-ƙarshen zamani, a wannan asarin ma da ba a daɗe ba, irin su wani Kanawi, shi ma ya yi, ba Kanawi ta Kano ba, shi ma ya yi nasa Tawdihul Maqal fi Ilmin Rijal. To a ciki har yake bayyana wani abu da muka yi magana a kai na abin da ya shafi, ba na yi zancen iddatun min ashabina da yake faɗa ba, ko Alkafi yana faɗan iddatun min ashabina. To shi wannan mai Tawdihul Maqal ya yi wani ijtihadi, ya ƙoƙari ya ce in ka ji ya ce iddatun min ashabina, in ya faɗi daga wane zuwa wane ne, to da wane ne da wane ne da wane. Tare da cewa shi kansa wannan akwai ittirabi. Na ga littafin nasa, na bi shi, ya sha wahala sosai wajen ƙoƙarin ya kare abin da yake cikin Kafi. Allah dai kyauta. Ɗaya daga cikin littafi na gaba da za mu yi magana a kai daga cikin Alkutubul Arba'a, ga shi shi ma a hannuna, sunansa Man La Yahduruhu Alfaqihu. Shi kuma wannan wanda ya rubuta shi shine Muhammad ibn Ali ibn Babawaihi al-Qummi. Ibn Babawaihi, in ka ji an ce Ibn Babawaihi, galibin aka yi itilaki a cikin manyan malaman su dai shine wannan al-Qummi. A shekara ta 381 ya rasu. Ya rubuta wannan littafi na fiƙihu ne, amma kamar yadda ya ambata a farkon littafin nasa a cikin muƙaddima, ya faɗi cewa ya share asanid, ma'ana bai faɗi sanadi ba, irin yadda za ka samu kamar da irin littafin su Bulugul Marami, su Riyadu Salihin, ai kun ga za su ce maka kawai an wane, sai su faɗi iya sahabi. Yawwa, to shi ma abin da yake nan, amma fa ba daga manzon Allah ba, shi nasu dama daga a'immarsu ne, daga limamansu ne na Shi'a. To kowannan ɗin an share isnadi, ya faɗa. Zan karanto mana ɗan ko layi biyar daga cikin muƙaddimarsa. Bayan ya yi hamdala da sauransu, sai ke cewa: sa'alani an usannifa lahu kitaban fil fiqhi wal halali wal harami والشرائع والأحكام، موفيا على جميع ما صنفت في معناه، وأترجمه بكتاب، wato in sa masa suna littafin Man La Yahduruhu al-Faqihu. To suna fasara, suna cewa abin da ake nufi kamar a ce faqihu man la yahduruhu al-faqihu, ma'ana malamin wanda ba shi da malami. Shi sunan littafin kenan. Ma'ana in baka da malami, to kawai ga malaminka, in ka karanta shi duk abin da ke ciki ya ishe ka. Shine ma'anan man la yahduruhu al-faqih. Ikhtisari ne, asali ma'anarsa faqihi ne na man la yahduruhu al-faqih, ma'ana malami mai fiqihu ga wanda ba shi da malami. To sai ya ce na sa masa wannan suna li yakuna ilaihi marji'uhu wa alaihi mu'tamaduhu wa bihi akhadhuhu ko akhdhuhu, wa yashtariku fi ajrihi man yanzuru fihi wa yansakhuhu wa ya'malu bi muda'ihi, hadha ma'a nusakhihi li akthara ma ma'a naskhihi kay li akthara ma sahibani min musannafati wa sama'ihi laha wa riwayatiha anni ووقوفه على جملتها، وهي 200 كتاب و45 كتابا. Kwai littattafai kamar da ya ambata, mi'ata kitabin, littattafai 200 da kuma 45 da 45, wato littafi 240 ne a cikin wannan littafi kamar da ya ambata. Fa'ajabtuhu adama Allahu tawfiqahu, ya ce sai na amsa masa ila dalika li'anni wajadtuhu ahlan lahu, dan na ga ya dace ai masa hakan in ya nemi abu ai masa. Wa sannaftu lahu hadha alkitaba, na rubuta masa wannan littafi bi hadfil asanidi. Kaji da kansa ya faɗa, ya ce na shafe isnadi. Yanzu kamar a ce ne littafin Muslim, ko in an gama da Bukhari, ko mai bin sa ai shine Muslim.
To kamar a ce littafin Muslim ne da ya rubuta shi, a ce gaba ɗaya ba isnadi, sai da ya ce maka wane ne ya ce, wane ne ya ce, wane ne ya ce, bai faɗi kai wannan ba, sai dai ya kawo maganar, sai a kawo maka an wani ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To mun san kuma shi Muslim ai bai haɗu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai rayu a zamaninsa ba, don haka ta ina ya haɗu da su? To haka nan shi wannan malami Muhammad ibn Ali ibn Babawahi al-Qummi, cikin malaman hadithi na Shi'a, haka zai kawo mana, ko in marfu'i ne ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi mutum ɗaya da ya faɗa, ko kuma ya ce daga Imam wane, an Abi Abdullahi as-Sadiq, an al-Baqir, haka zai kawo, ya kawo sunan mutum ɗaya. Misali kamar inda yake cewa, kamar misali babu ghuslil haidi wan nifasi, kawai sai ce qala as-sadiq. Babu da yake magana akan wankan haila da kuma wankan biki, magana farko kawai sai ce qala as-sadiq awwalu damin waqa ala wajhi al-ardi damu Hawa hina hadat. Inji wai as-Sadiq, Ja'far as-Sadiq ya ce jinin farko da ya taɓa aukuwa a ƙasa, a bayan ƙasan nan, shine jinin Hauwa da ta fara haila. To wannan ya samo daga kaga bai gaya mana wa ya gaya masa ba, tunda kun ji shekarar da ya rasu 381 bayan hijira, kun ga ƙarshen ƙarni na huɗu ya rasu. To kaga wa ya gaya masa, daga wanan, daga wanan, daga wanan, daga wanan, har zuwa as-Sadiq. To haka dai shi littafin nasa, shi akan fiqhu ne, akan halal da haram. Littafi na biyu da za mu bi yanzu shine Tahdhibul Ahkam. Shi kuma Tahdhibul Ahkam shi ma gashi na Malam At-Tusi, Muhammad ibn al-Hasan At-Tusi, shi kuma a shekara ta 460 ya rasu. An haife shi 385, na'am, ya rasu 460, shekarar rasuwarsa kenan. Kun ga shi ma wajen ƙarshen ƙarni na biyar ko yawwa. To shi ne nake ba ku labari kwanaki, shi nasa akwai isnadi, amma na ba ku labarin dalilin rubuta littafin inda ya ambata, kuma ku yi haƙuri, shi ne za mu karanto, la'alla ya ɗan ɗau mana lokaci, amma zan ƙoƙari dai in ga cewa na mun gama shi da wuri saboda in shiga ɗaya abin da nake so a mu tattauna a kai insha Allah. Shi yana cewa a farkon littafin, alhamdulillahi waliyil hamdi. Ba zan fasara ba saboda lokaci yau, don zancen nasa yana da tsawo, inda dai yake buƙatar fassarar la'alla in ga abin da yake da buƙata zan tsaya. Yace alhamdulillahi waliyil hamdi mustahiqihi wa salawatuhu ala khiratihi min khalqihi Muhammadin wa alihi wa sallama tasliman. ذاكرني بعض الأصدقاء أيده الله ممن أوجب حقه علينا. Akwai wani daga cikin mutane da muka tattauna da shi wanda haƙƙinsa wajibi ne in amsa, saboda shi, ko in ce shi ne dalilin rubuta littafin. Ya yi mun muzakara, ma'ana mun tattauna da shi, bi ahadithi ashabina, dangane da hadithan mutanenmu, abin da ke nufi dangane da hadithan mazhabar Shi'a, an gane? Ayyadahumullahu wa rahima salafa minhum, in ji shi, wa ma waqa'a fiha min al-ikhtilafi, ya ce da abin da yake cikin waɗannan littattafai namu na saɓani, wata bayuni, da hannun riga, wal munafati, da kuma dai nisanta juna ta yadda ba dama a haɗu, nisan ya ɓaci, wata da karo da juna, duk shi ya faɗa. Yawwa, wani mutum ya zo ya same shi ya ce ya za a yi ne, wace amsa za mu bayar dangane da littattafan nan namu da suke cike da tufka da warwara da kuma wato hannun riga, maganganu da suka saba wa juna A abubuwa da yawa. Ya ce ya za mu yi da su? To shine yake ambata cewa la yakadu, ya ce hatta la yakadu yattafiqu khabarun illa bi izaihi ma yadadduhu. Subhanallah. Yace har abin ya kai matuƙar da ba za ka samu wani khabar, nan ce khabar yana nufin hadisi, ba za ka samu wani hadisi ba guda ɗaya illa wa bi izaihi, sai kaga a gefensa akwai ma yadadduhu, wani hadisin daban da yake warware shi ma gaba ɗaya ke kishiyantarsa. Yace haka littattafan namu suke, in ji shi wancan. Yace wala yaslamu hadithun, babu wani hadisi da zai kuɓuta illa wa fi muqabalatihi ma yunafihi, sai kaga wani mai kishiyantarsa yake kore shi daga cikin waɗancan. Hatta ja'ala mukhalifuna, har wanda suka saba mana, nan yana nufin Ahlus sunna, har mukhalidan galibi da su shi a cikin littafan sun ce mukhalif suna nufin ko Ahlus sunna su kaɗai ko kuma dai duk wanda ba ɗan shi'a ba. To har ya ce mukhalifuna, waɗanda suka saba mana, suka riƙi zalika, wannan yawan saɓanin, min a'zami tu'uni ala madhhabina, yana daga cikin manya-manyan abun suka a wannan mazhabar tamu tasu, in ji shi. Yace wa tatarraqu bidhalika ila ibtali mu'taqadina, a saboda haka har suka karkata zuwa ga mana suka riƙa ɓata mazhabar tamu, mana su ce wannan mazhabar ba ta da asali, duk abin da ke cikin ta ƙarya ne, wannan shi'ancin ba daidai ba ne. Yace wa zakaru annahu lam yazal shuyukhukum, ya ce wa zakaru, sun ambata annahu lam yazal shuyukhukum as-salafu wal khalafu yat'anuna ala mukhalifihim, cewa sun ambata cewa malamanku na farko da na ƙarshe, ko in ce na can farko-farko da na baya-baya, ba su gushe ba yat'anuna ala mukhalifihim, ba su gushe ba suna sukan waɗanda suka saba musu, bil ikhtilafi alladhi yadinuna Allah ta'ala bihi, da irin sabanin da su ma suna bautawa Allah da shi, wa yushanni'una alaihim bi iftiraqi kalimatihim fil furu'i. Yana faɗan ne cewa malaman Shi'a na da da na baya-baya suna sukan malaman sunna da cewa duk sun sassaɓa, gashi nan har sun yi mazhabobi, mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Maliku, mazhabar Shafi'i, mazhabar Ahmad bin Hanbal. Su Shi'a suna sukan wannan. To shine sai mai tambayar yake cewa malamanku suna sukan waɗannan a dangane da irin abin da ya shafi wato saɓani da aka samu a gun Ahlus sunna, wa yadhkuruna anna hadha mimma la yajuzu an yata'abbada bihi al-hakim. Suke cewa wannan yana cikin abin da bai halatta a ce Allah haka ya ce ai wannan bautar abauta masa da irin wannan saɓanin ba. Wannan yana Hanafiya, wannan yana Malikiya, wannan yana Shafi'iyya, wannan yana Hanbaliya. Malaman Shi'a suna cewa ya za ku zama mazhaba mazhaba ku sunna, bayan kuwa an ce asali ɗaya ne. To sai ke cewa wala an yubiha al'amala bihi al'alimu, ba zai yi masani Allah kenan wanda ya fi kowa sani ya halatta a yi aiki da waɗannan abubuwan, inda za a ce wannan sun ce haram, wannan sun ce halal, ba zai yiwu ba. Ya ce wa qad wajadnakum ashadda ikhtilafan, sai kuma muka zo muka samu ku ɗinnan ku Shi'a da kuke wannan zance, ashe saɓanin kuma har yafi na sunna. Ma'ana mun same ku ashadda ikhtilafan, saɓanin naku yafi min mukhalifikum, fiye da waɗannan da suka saba muku, wa akthara tabayuna, kun fi su wato hannun rigar da kuka yi, wannan yayi nan, wannan yayi nan, bambancin yayi yawa. Min mubayinikum, haka ne ko? Sai ke cewa wa aktharu tabayunan min mubayinikum wa wujudu hadha al-ikhtilaf, wato sabanin ku ya yafi sabanin su. Yace wannan samuwar wannan sabanin minkum daga gare ku, ma'atiqadikum, tare da kudurtar da kuka yi, butlana zalika, cewa wannan haramun ne a ce an samu irin wannan sabanin, sai ce dalilun ala fasadil asli, Wannan ya yi nuni akan cewa lalle asalin ma ba daidai yake ba. Hatta dakhala ala jama'atin mimman laysa lahum quwwatun fil ilmi. Yace sai da wannan sababin sabanin da ke cikin littattafan Shi'a. Yanzu ku tsaya ba kafin mu wuce. Tsakani da Allah, duk wanda ya san littattafan Shi'a ya san cewa matsalolin da suke ciki, musamman abin da ya shafi saɓani na ruwayoyi, bal ba wai saɓanin riwayoyi daga imamai daban-daban ba fa, a'a, daga imami ɗaya sai a ruwaito maka abin da nan an ce haram, nan an ce halal. Shi ya san wannan abun ba ƙarya ba ne, akwai shi ƙuru-ƙuru. Kuma abin da ya rubuta a littafin sam sam bai kama kafar maganin abin da ya ce zai yi ba. Shi dai ya faɗi dalilin rubutunsa. Yanzu misali, a cikin littafin Shi'a sanannen abu ne cewa suna cewa in ka ga imami ɗaya an masa fatawa akan wani abu, a wani wurin ya ce abu kaza halal ne, sai ga wata riwayar kuma an tambaye shi, shi ɗin fa ba wani imam ɗin ba a cikin 12n, a'a, shi kaɗai, nan ya ce halal, sai aka tambaye shi a wani wuri kuma sai ya ce haram. Ai kun san amsar da suke bayarwa, sai su ce wancan ya ba da amsa ne a halin taƙiyya, wannan kuma ita ce asalin aƙidarsa. To wannan fa bayanin ba a cikin littafin hadithin yake ba, ta yadda in ka ɗauko ka karanta inda ka ga halal ɗin nan za a yi maka ta'aliki a ce wannan ita ce taƙiyar, yadda na biyun za ka gane cewa shine na daidai ɗin. Wannan fa ba haka yake a littafan ba. Kuma sannan za ka iya samun riwayar da aka ce nan halal ɗin ne, in ce ina nufin isnadin an wane, an wane, an wane, shi ɗin ne kuma ya zo ya ce maka haram ɗin ne. Da a ce wani isnadin ne daban, sai a ce wancan da'ifi ne, wannan sahihi. To isnadin ɗaya ne, nan an ce halal, nan kuma an ce haram. Shi yasa kawai ba su da hanya, sai suka fito da wannan maganar ta taƙiyya. Sai a ce to ai la'alla imam ya lokacin da aka yi masa tambayar akwai wasu mutane daga ahlus sunna, wato mukhalifun, suna zaune, shi kuma baya so ya bayyana kansa, gare ya faɗi ra'ayin da su suka sani. Sai a ce in halal ne a littafansu sai ya ce halal, in ya so daga bayan an sake tambayarsa sai ya ce kai haram ne. To amma fa duka riwayar guda biyu a littafi ɗaya suke. To wannan shine fa irin isharar da yake. Ko ka samu zancensu da suke cewa a cikin fatoyin da maraji ɗinsu suke basu, sai a ce maka idan ka je garin da babu malamin Shi'a da za ka iya zuwa ka yi masa fatawa, ka sauka bako a wani gari, sai ka je wani gari kuma ka tambaya ina malaman Shi'a, sai ka ce ai duk ba 'yan Shi'a ne, sai ammawa. In sun ce ammawa suna nufin ahlus sunna. Sai ce to ka tafi gidan malamin, babban malamin garin, shi na ahlus sunnan kenan, tunda duk garin na ahlus sunna, sai ka tambaye shi hukuncin mas'alar da kake so ka tambaya. In ya gaya maka ko me ya faɗa, to ka je ka yi aiki da saɓaninsa, shine daidai. Ba wai magana shine daidai ba fa, wannan na tsaya ne na takaita ma. Kai aiki da saɓanin wannan shine fatawar Imam Mahdi. Wannan haka suka faɗa. Fatawar Imam Mahdi ita ce saɓanin abin da wani malamin suna ya baka fatawa. To wannan fa shine fa addini. A ina za ka ɗauko irin wannan soki burutsu a ce kuma duka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka samo shi? To shine sai yake cewa, mu ci gaba da zancen Tusi, yake cewa hatta dakhala ala jama'atin mimman laysa lahum quwwatun fil ilmi wala basiratun biwujuhin nazari wa ma'anil alfazi shubhatun. Har sai da wata shubuha ta shiga kan wani ko wasu daga cikin waɗanda ba su da ƙarfin ilimi, ba su da kuma basira wajen gane fuskokin bincike da kuma ma'anonin lafazi, aka samu shubuha ta faɗa musu. Wa kathirun minhum, bari ka ji, Wa kathirun minhum, kai da yawa daga cikin waɗannan, raja'a an i'tiqadil haqqi, sai da suka bar aqidar gaskiya. Yana nufin sun bar aqidar Shi'a saboda ganin wannan saɓanin, sun rasa yadda za su yi da shi. Shi fa yake faɗa, ba ni na faɗa ba. Yawwa, shi yake faɗi cewa wasu sun bar addinin Shi'a saboda yawan saɓanin da ke ciki na riwayoyi. Hatta raja'a an i'tiqadil haqqi lamma ishtabaha alaihi alwajhu, yayin da fuskar maganar da fahimtarta ya rikice masa, ya kasa, wa ajaza an halli shubhati, ya kasa warware wannan shubuha, fihi, a cikin wannan. Yace sami'tu shaykhana, na ji malaminmu Aba Abdullahi, wani malaminsa ne Abu Abdullah, ayyadahu Allah, yadhkuru, yana ba da labari, anna Abul Husayn al-Haruni, cewa wani malami sunansa Abul Husayn al-Haruni al-Alawi, kana ya'taqidu al-haqqa, da yana kan aƙidar gaskiya. In ji su fa, aƙidar su kenan, wai ita ce gaskiya. Wa yadinu bil imamati, kuma yana addinin imamiyya, ma'ana ita ce gaskiya, addinin imamiyya a kansa yake. Faraja'a anha, sai ya fasa, ya dawo ya daina. Lammal tabasa alaihi al'amru, yayin da lamari ya cakuɗe masa, fi ikhtilafil ahadithi, dangane da saɓanin hadithai, wa taraka al-madhhaba, ya bar mazhabar Shi'a, wadana bi ghairihi, ya je yana addini da wata mazhabar daban ba ta Shi'a ba, lima lam yatabayyan lahu wujuhul ma'ani, yayin da fuskokin ma'ana ba su bayyana gare shi ba, fiha, a wannan saɓani. Sai ce wa hadha yadullu ala annahu dakhala fihi ala ghairi basirati. Wannan yana nufin dama can ya shiga Shi'ar ne ba da basira ba, in ji shi. Wa ataqada al-madhhaba min jihati at-taqlidi, dama taqlidi yayi, wani ya bi, ya ga wani yana yi shi yasa ya bi. Da a ce karatu yayi da ba zai samu haka ba. Yace li anna al-ikhtilafa fil furu'i la yujibu tarka ma thabata bil adillati min al-usuli. To shi fa kun ga zancen da yake, zancen ma da yake yana magana ne akan saɓani na furu'a, ko saɓani na furu'a, saɓani na furu'a ko ai ba zai kai ga wannan abun ba. Ai ba a barin addini saboda saɓanin furu'a. Saɓanin furu'a me shi? Ai kun san me ake nufi da saɓanin furu'a? Saɓani na harkokin fiqhu. Yanzu abin da ya shafi a sunna, mazhabar sunna, dukkan waɗannan malamai da muka ambata, da Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da sauran wanda ma mazhabobinsu ba su shahara ba, ai dukkaninsu saɓaninsu ba a aƙida ba ne, ba a tauhidi ba ne, ko gaba ɗaya aƙida ɗaya ake duka. Saɓanin na fahimtar nassoshi ne da aka ruwato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali, hadithin dai da malamai da yawa suke ba da misali da shi wajen taswirin khilafi abin da ya shafi furu'a, kuma har a riƙa ganin malamai abin da suke faɗin cewa mas'ala ta ijtihadi in an samu saɓani a cikinta, to mai ijtihadi baya rusa ijtihadin wani, kuma ba a lalata addinin wani akan wannan. Hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a je yaƙin Banu Quraiza, lokacin da za a tafi daga Madina, a can gabashin Madina akwai gidajen Yahudawa, unguwarsu Ka'ab ibn al-Ashraf, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a kashe. To wannan unguwar tasu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukuncin yaƙar su, sai ba da umarni ya ce kada ɗayan ku ya yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. A lokacin bayan sallar azhar ne. Sai sahabbai suka taho. Da suka taho, kafin su iso sai lokacin sallar la'asar yayi. Sai wasu suka ce, kai, manzan Allah fa sallallahu sallama, ai sai wasu suka ce, to tunda lokacin sallah yayi ku tsaya mu sallah mana, in ya so muka yi sallah sai a ci gaba sai mu karasa. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce a'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kada wani ya sallar la'asar sai a Banu Quraiza, don haka mu ba za mu yi ba, za mu bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne har sai mun je can mu sallah. An gane? Da aka zo kuma suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce Bai aibanta kowa a cikinsu ba, bai aibanta kowa a cikinsu ba. Sai shi shikenan, ba komai. Wanda suka yi sallah saboda ganin girman lokacin sallah ya yi, shi yasa suka yi don gudun kada sallar la'asar lokacin ta yi tsawo ba su yi ba, ya ce ba komai, fahimta suka yi daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗanda suka ce su ba za su yi ba har sai sun zo Banu Quraiza, su ma fahimta suka yi daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa bai aibanta kowa ba dalili ne na ashe in an fahimci nassi guda ɗaya, wannan ya fahimci halacci, wannan ya fahimci haramci a ciki, babu komai, ba a zargin juna. To mazhabobin Ahlus sunna akan irin wannan fahimtar ake. Ba magana ce ta wani ya yadda da wata mas'ala babba kamar imamancin Aliyu, kamar da su suka ɗauka, su ce wanda duk bai yadda da Aliyu shine imami bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ce masa kafiri. Wannan babu a tsakanin Ahlus sunna. An fahimci abin? Yawwa. To shi yana zancen akan matsalolin fiqhun ne ma sabanin yayyawa har wasu suka bar aqidar Shi'a suka koma aqidar da ba ta Shi'a ba. To wannan inda saboda dalilin aqida ne ma kuwa, ai da dubban mutane da sun fi fita, domin matsalolin aƙidar sun fi wannan matsala, kamar da muka yi ishara akan wannan a tattaunawar mu da ta gabata. To abin da ya shafi wannan littafi kenan. Wannan sunansa, ai ban ma kira sunan littafin ba ko? Tahdhibul Ahkam, shi kuma sunansa Tahdhibul Ahkam na Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi. To kun ji sunan na farko Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini, shine mai Alkafi ko? Na biyu man la yahduruhu al-faqih Muhammad ibn Ali ibn Babawayhi, shi kuma al-Qummi, kaga shi ma Muhammad. Shi yasa wannan kuma Tahdhibul Ahkam na Muhammad ibn al-Hasan, shi kuma at-Tusi. Laƙabinsa ana ce masa Shehu Ta'ifa. In kaji an ce Shehu Ta'ifa, ma'ana shehin Shi'a gaba ɗaya, to shine wannan Tusi mai wannan littafi, laƙabin da suka ba shi kenan. To shi dai wannan Tusin dai kuma yayi wani littafin, gashi sunansa Al-Istibsar. In ka haɗa waɗannan za ka bugu gaba ɗaya, bugu shine nake gaya mana mujalladi 8 suka yi manya-manya. To amma juzu'i juzu'i daban, shi kansa Kafi guda 8 ɗin ne. To shi Al-Istibsar shi ma na wannan bawan Allah ne, shi at-Tusi shi ne rubuta shi ma Al-Istibsar. Shi ma a cikinsa ya ambata, ya ce: amma ba'd, fa inna jama'atun min ashabina lamma nazaru fi kitabina al-kabir al-mawsum bi tahdhib al-ahkam. Wato wasu daga cikin mabiya mazhabar ta Shi'a, yayin da suka karanta littafin Tahdhib, wannan kenan da muka magana a kansa, wara'au ma jama'na fihi min al-akhbar al-muta'alliqati bil halal wal haram, wajaduha mushtamilatan ala akthar ma ta'allaqu bil fiqh min abwab al-ahkam, wa annahu lam yashudh anhu fi jami'i abwabihi wa kutubihi mimma warada fi ahadith ashabina wa kutubihim wa usulihim wa musannafatihim illa nadirun qalilun shadh yasirun, wa annahu yasluhu an yakuna kitaban madhkuran yalja'u ilayhi al-mubtadi fi tafaqquhihi والمنتهى في تذكره والمتوسط في تبحره، فإن كل منهم ينال مطلبه ويبلغ بغيته. وتشوقت نفوسهم إلى أن يكون ما يتعلق بالأحاديث المختلفة مفردا على طريق الاختصار يفزأ إليه المتوسط في الفقه لمعرفته والمنتهى لتذكره، إذ كان هذان الفريقان آنسين بما يتعلق بالوفاق، وربما لم يمكنها أضيق الوقت من تصفح الكتب وتتبع الآثار، فيشرفنا على ما اختلفنا من الروايات، فيكون الانتفاع بكتاب يشتمل على أكثر ما ورد من أحاديث أصحابنا المختلفة، أكثره موقوفا على هذين الصنفين، وإن كان المبتدي لا يخلو أيضا من الانتفاع. حدث وكشان أبن أنبتا ya ce wannan abin da ya ambata ba a can ya ce zai ƙoƙari ya haɗa hadithai ya yi bayanin yadda suka sassaɓa ba, ko abin da ya ce zai yi kenan, zai rubuta littafi Da zai bayanin ga dalilin da ya sa wannan ya saba ga dalilin, to sai ya zama ya mai da hankali kan halal da haram a can, a nan ne ya ware abin da zai kawo na hadithan. To shine sai ya ware shi ya sa masa suna littafin al-Istibsar. Don haka da Tahdhibul Ahkam da kuma al-Istibsar dukansu na wannan, waɗannan littafai guda huɗu da kuka ji suna ginshiƙai a mazhabar Shi'a. Babu wani littafi da ya kai su daraja. Sun ce waɗannan littafan duk abin da yake cikinsu ingantattu ne, in ji wasu. A nan ne za mu koma zuwa ga tattaunawar ko saɓaninsu na 'yan akhbariya da kuma usuliya. Ai mun yi magana akan wannan, ko ba ku manta ba? Yawwa, su agun 'yan akhbariya ko ikhbariya suna cewa dukkan abin da ke cikin waɗannan littattafai to gaba ɗaya ingantacce ne, komai a ciki daidai ne. Shi yasa suka ce su ba su yadda ma a ilimin rijal ba. Kun ji, akwai har rubutu suka yi taraddi akan yan usuliyun, dan me za a zo ma ana zancen wani ilmin rijal? Wasu ilmin rijal ai zai jawo a ɓata mana mazhabar, saboda mu mun san a cikin rijal ɗin akwai wanda aƙidunsu ma ba su da kyau. In aka ce za a binciko a yi maganan ilmin rijal, to gaba ɗaya mazhabar tamu za a rushe ta. Don haka suka haramta a yi ilmin abin nan wannan rijal ɗin. Wannan ikhbariyun kenan, suka ce kawai mu ɗauki duk abin da ke cikin waɗannan littafi, tunda imaman nan ma'asubai ne kawai, to duk abin da suka faɗa a ciki kawai daidai ne. Shi yasa za ku ga su 'yan ikhbariya in suna magana sai ka ji kamar taɓaɓɓu. Su waɗannan 'yan usuliyan sun ɗan fi hankali hankali, sun fi dabara da iya taƙiyya da yadda za su yaudari mutane. An gane? Kuma mafi yawan shi'ar yanzu wacce ce na gaya mana, mafi yawa wanda suka fi tasiri 'yan usuliya ne. Abinda su ake koyawa dabara yadda za su ja hankalin mutane zuwa ga shi'anci. Shi yasa ba sa so a taɓa waɗannan littafan. In ka zo kana karanta sai mu ba ruwanmu da waɗannan littafai, ba ita ce shi'a ba. Kuma ƙarya mutum ya ce zai yi shi'a ba tare da waɗannan littafan ba. Kuma abin da ke cikinsu mafi yawa ɓarna ce da kaucewa daga hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da kuma abin da ya shafi la'anta da ga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, musamman manya-manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama. To ina ga nan za mu tsaya akan abin da ya shafi waɗannan littattafai guda huɗu. Sauran guda hudun yana cikin abin da na tsara zan ambata mana, yayi abin ya rikice, amma dai insha Allah zai bayyana. Ba laifi kafin in ga wannan ɓangare ɗin mu karanta abu na ƙarshe, abin da ya shafi wai shin Shi'a yaya suke amfani da hadithanmu. Ai idan ka ji malaman Shi'a suna magana ko suna da'awa, galibi ba sa kawo maganganun littattafansu. Kun fahimci haka? To wannan juzu'in shine fi muhimmanci ma a wannan tattaunawar tamu. Musan wannan maslakin nasu da shine za mu rufe wannan magana. Na son ambaci wancan matsalar, malafin nawa ya riga ya rikice lokacin da sake buɗe kwamfuta, kuma na tsara maganganun daki-daki amma sun kakkauce. Bayan magana akan Alkafi, yawa alkutubun ra'isa mun yi magana, su ne waɗannan guda huɗu ko? Bayan su yau ga maganar Alha'iri, bari in karanta ta kafin mu je wancan. Alha'iri yana cewa amma sihahul imamiyya fahiya thamaniya, arba'atun minha lil muhammadina thalathati al-awa'il. Littattafan imamiyya guda takwas ne, guda hudun farko Muhammadu Muhammadu guda uku su suka rubuta. A shi ne muka yi magana da su. Muhammad bin Yaqub al-Kulaini shi ya Kafi, Muhammad ibn Ali ibn Babawayh al-Qummi shi ne mai Man la yahduruhu al-faqih, sai kuma Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi shi ya Tahdhib, shi ya al-Istibsar.
Kaga su uku littafansu in an haɗa guda huɗu. Wa thalathatun aywa wa thalathatun ba'daha li al-muhammadin ath-thalatha al-awakhir. Sannan akwai guda uku har yanzu su ma marubutansu sunansu Muhammadu. Kaga dai kenan littafai guda nawa? Guda bakwai, duka marubutansu sunansu Muhammadu. To nan duk ba wata damuwa ba ce. Alhamdulillah, ba kowane akwai Muhammadun da yake Muhammad ɗin ne, akwai kuma Muhammadin da ba Muhammadun ba. Yawwa, na sai wa thaminuha, na takwas ɗin shine wanda ya rubuta shine Hussein An-Nuri al-Mu'asir, shine Al-Ha'iri. Waɗannan guda takwas shine mun ji su ko? Ina neman wancan ɗin ne inda ya ambata, ashe ba nan ba ne. Khulasatul kalami, yawwa, ku yi haƙuri, kintsin ne bai kintsu sosai ba, musamman da yake a cikin kwamfuta na sa su. Yawwa, aha. Bayan tahdhib. Aha, ga su nan. Sai ce thumma allafa shuyukhuhum fil qarni al-hadi ashar wa ma ba'dahu majmu'atun min al-mudawwanat irtada al-mu'asiruna minha arba'a. Sannan malaman su na baya baya ba a rubuta waɗannan littafan ba sai a ƙarni na 11. Shi yasa na so dama mu karanta wannan wuri. Ƙarni na 11 na hijira da kuma lokutan da suka zo bayansu, a lokacin ne aka rubuta waɗannan sauran littattafai guda huɗu. Wahiya, na farko shine Alwafi. Shi Alwafi mujalladi uku ne manya, an buga a Iran. Babi babinsa sun kai 273. Muhammad Baharul Ulum daga cikin mu'asirin ya ce wannan littafi ya tawi ala nahwi 50,000 hadithin, wajen hadithi ya kai 50,000 a ciki. Wannan wanda ya rubuta wannan littafi shine Muhammad ibn Murtada al-ma'ruf bi Mulla Muhsin al-Faid al-Kashani. Za ku ji ana cewa al-Faid al-Kashani. Yawwa, a ayani Shi'a akwai Biharul Anwar. Biharul Anwar shine muka saba zuwa da shi, ko mun zo da shi farkon zaman mu ma, shine na Muhammad Baqir al-Majlisi. Muhammad Baqir al-Majlisi shine ya kai har littafi kimanin mujalladi 110 manya haka. Shi kuma a shekara ta 1111 ya rasu. Sannan akwai bayan wannan Biharul Anwar aljami'a lidurari akhbaril a'immati al-athhar, shine na shi Muhammad Baqir al-Majlisi, na faɗi shekarunsa ko. To na gaba shine Wasailu Shi'a. Wasailu Shi'a na uku kenan ko? Yawwa, Wasailu Shi'a shi kuma suna cewa huwa ajma'u kitabin li ahadithil ahkami indahu. In dai kana zancen littattafai da suka hada matsaloli na hukuncin haram da halal, to wannan shine ajma'ul kutub, littafin Wasa'il Shi'a. Shi kuma bayan shi akwai Mustadrak wasa'il, wanda shine na ƙarshe. Yawa, Mustadrak wasa'il shine na Nuri wanda ya ambata, Hussein Nuri at-Tabarsi. To duk waɗannan za ku ga cewa ina littafin da wani malamin su kuke ji an ce ya rubuta ya tabbatar da cewa akwai taharifin Ƙur'ani, cewa Ƙur'ani ba cikakke ba ne. To ɗaya daga cikin waɗannan malaman, shi wannan malamin shine Hussein Annuri at-Tabarsi, wanda ya rasu a shekara ta 1320 daidai.
Kun ga tsakaninmu da shi ma nan shekara nawa ne? Bai wuce 100 ba ko? Yawwa, 1320. To shi ya rubuta wannan littafi da ya tabbatar da cewa ƙur'anin nan da ke hannun musulmi an cakuɗa shi, gaskiya ba daidai ba ne, akwai matsala a cikinsa. Kuma yanzu za ka samu 'yan usuliyun ɗin nan masu so su kare shi'a sai su ce maka a'a, ai mu mun yadda da duk ƙur'ani. Shi ko Nuri at-Tabarsi ya ce a'a, duk aƙida duk ɗan shi'a ya da ƙur'anin nan ba gaskiya ba ne, akwai matsaloli a ciki. Su a wurinsu ayoyinsa ma sun kai 50,000 da wani abu. To kaga ina abin nan surori kai, surori, yawwa, surori, ayoyi kai 70,000, surori kuma ɗaruruwa, ba zancen 114 ba. To kaga ina yake? Sai suka ce wai sahabbai duk sun ɓoɓɓoye, don haka wannan na yanzu ba shi ne daidai ba. To kaga dai a dunkule wannan ya nuna maka akwai matsala akan yadda wannan addini na shi'a ya ginu. To yanzu don Allah, mai wannan irin aƙida yaushe zai tuhumi Bukhari? Yaushe zai tuhumi Muslim? Ga fa tahdhibin nan kuna gani, na ga mana ko abin nan man la yahduruhu al-faqih kai ya ce ya shafe isnadi, ba ruwansa da isnadi, bai faɗi komai a ciki ba, kawai sai ya ce ma ƙala wani ƙala wani. To wannan ko kuma wannan cikin abin da ba zai karɓu ba a musulunci. Duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to lalle ya kawo wane ne ya gaya masa. Tana ga mu bar zancen littafansu a nan. Abin da na so ambata kuma shine na ƙarshe, subhanallahi, lokacin kamar ya tafi ma. Ina so da ya zama yau sallama muka yi da harkar shi'an ta isa haka. Yawwa, shubuhohin shi'a dangane da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mummunar kafa hujjar da suke da hadithan manzo sallallahu alaihi wasallama. Malam Abdurrahman Dimashqiya ya rubuta littafi Istidlalu Shi'a bis Sunnan Nabawiyya. A ciki ya lakhasa mana waɗannan matsaloli, daga ciki zan karanto mana. Daga ciki ya ce in ka duba matsayin shi'a dangane da hadithai, ko dai na farko hadithai suka samu ingantattu, sanadinsu ingantattu ne, walakinnahum ya'tuna fiha bi fahmin khas, amma su sai su musu mummunar fahimta daban. Shi yasa zaka ga za su ɗauko maka hadithin Bukhari su ce za su kafa maka hujja da shi, alhali su da fahimta irin ta ma'auninsu suka fahimci hadithin, ba yadda malaman sunna suka fahimci hadithin ba. An gane misalin wannan hadithin, inni tarikum fikum thaqalaini, na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu. A Muslim kitabullah thumma haffa ala kitabillah, sannan kuma ya ce wa itrati udhakkirukumullah ahla baiti. Sannan a Tirmidhi ya ce kitabullahi wa itrati. Mun yadda da wannan, kuma hakan ya zo a Tirmidhi. To amma me ake nufi? Kai yanzu misali in aka ce baka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku littafin Allah da kuma ahlul baiti, ya zaka fahimci abu? Shin ana nufin abu Qur'ani kuma abu ahlul baiti, a bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba haka ba ne. Ai na jin na gaya mana wannan ko kwanaki, nake cewa irin abin da zaka samu ne a littafan sunna a ce ku yi koyi da Abubakar da Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. To amma wane ne zai ce maka abin da ake nufi da ku yi koyi da Abubakar da Umar shine in an ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aje ta gefe abu Abubakar? Ai ba haka ake nufi ba. Don haka ahlul baiti ma abin da ake nufi ai riko da Qur'ani, ai riko da riwayar da suka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ta zama daidai, sannan kuma a girmama su, a karrama su, kar a ci mutuncin su, kar a zage su, kar a zalunce su. Wannan shine aqidar ahlus sunna akan abin da ya shafi ahlul baiti. Amma su shi'a ai ba zancen ma wai su karɓi addini gunsu ba ne, sun koma bauta musu suke. Yawwa, mutum ya bar Allah ya roƙi ya imamu wane, ya imamu wane, a je kabari ai ta bautawa. Yau wanda ya bautawa malamin da ya mutu kwanan nan ma, ina ga zancen imami da yake a wani wuri bayan ya rasu. Kun fahimci wannan? Sannan da waɗannan irin hadisai dai wa ahli baiti udhakirukumullah fi ahli baiti, sai suke zaton cewa abin da yake wajibi shine musulmi su riko da abin da shi'a suka ce shine mazhabar ahlul baiti. Ya kamata ku gane fa, in an ce kai riko da ahlul baiti, yanzu ina ahlul baiti suke? Ina ahlul baiti suke?
Ai ba babu su ba. In ana nufin Ahlul Baiti zurriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai su. Yau jikokin Hassan da Husaini suna nan sun yaɗu a duniya a wurare da yawa. Shi yasa a wurin wuraren su ake ce ma ashraf, su ne sharifai a wasu ƙasashen. Don haka wannan ba matsala ba ce, amma ina addinin nasu yake? Su abin da suke nufi, wannan abin da aka rubuta ta hanyoyin da ba tabbas ɗin nan na irin waɗannan littafai, su ake nufi ka zo kai riko da wannan shine ka bi Ahlul Baiti. Bayan su waɗannan ɗin ba su da tabbacin, babu mai yaƙinin cewa wanda ya rubuta wannan littafin daga ahlul baitin ya samu, bal ba mu ma yadda da haka ba. Malaman sunna ba su yadda cewa wannan abun daga Ahlul Baiti aka samu ba. Ahlul Baiti waɗanda suka samu ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yiwu su zo maka da cewa imami ya san gaibi ba. Idan Allah ya kore sanin gaibi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe imami kuma za a ce? Imami a ce maka ba zai mutu ba sai da zaɓinsa, imami ba zai mutu ba sai ya ga dama, in mala'ikan mutuwa zo zai ce koma ba yau ba ka dawo gobe. Wannan abin ba zai yi ka sawara cewa manzon Allah sallallahu ya ɗora mu akan fahimtar Alƙur'ani kuma a ce wannan ma daga Ahlul Baiti take ba. Maganar manzon Allah tana nan, an ruwaito ta a littattafai tabbatattu, ga yadda za mu yi tsarki, ga yadda za mu yi alwala. Ba za ka bar wannan ka je ka kama wani abu da wani ya zauna ya rubuta ya ce manzon ya ce wai imamai ne suka ambata ba. An fahimci wannan? Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, wannan kuma shine mafi yawa, ahadithu da'ifa yuhimuna an-nasa annaha hujjatun wa hiya laysat kadhalika. Za su kawo maka hadithai masu rauni, za su riƙa nuna wa mutane kamar cewa hujja ne waɗannan hadithan, bayan ko ba hujja ba ce. Hadithi mai rauni ba a kafa hujja da shi sai idan ya zama akan sharaɗin malaman musulunci ya tabbata ingantacce, to shine za a zo a yi wato aiki da shi. Kuma mun san malaman sunna ba su ce dukkan littattafan hadithi kowanne sahihi ba ne, amma Bukhari da Muslim, su malaman nan guda biyu su suka sharɗanta cewa ba za su fitar da wani littafi ba sai sahihi. Kuma da malamai suka bi aikin da suka yi, suka ga cewa i lalle ƙoƙari suka yi ba na wasa ba wajen tantance hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka wannan na abu na biyu kenan. Abu na uku, za ka ga akwai hadithai yuhimuna sihhataha, za su riƙa nuna mutane kamar sahihai ne, kamar misalin man ahabba hadaini wa abahuma kana ma'i fi darajati fil janna, ya zo a Tirmidhi. Wannan hadithin kuma ba ingantacce ba ne, amma su sai su riƙa faɗinsa kamar ingantacce saboda mutane, saboda atifa. In aka ce wannan abu ya shafi Hassan da Husaini, sai ga mutum yana jin nauyin ya ƙaryata shi. Yawa, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba hadaini, ya nuna Hassan da Husaini, ya ce duk wanda ya so waɗannan su biyun nan, wato Al-Hasan wal Husain, wa abahuma, kuma ya so babansu, kana ma'i, to yana tare da ni, fi darajati, darajar mu da ni da su ɗaya, fil jannati, aljanna. Wa zai karɓi wannan zancen? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi wani ɗan adam zai zo ya samu darajar su shi da shi daidai wa daidai aljanna? Ba zai yiwu ba. To irin waɗannan abubuwan idan suna faɗarsu ko a wa'azozinsu, za ka ga suna yankewa cewa wannan magana haka take kuma tabbatacciya ce. In ka ce ba haka ba, sai a ce wannan maƙiyin Ahlul Baiti ne. Irin da yadda za ka ji masu tasawufi su ma ana magana akan wani abu, an ce sun faɗi wani abu akan shehun, sai wani ya faɗa, sai a ce a'a ba haka ba, sai to kun ji maƙiya waliyai, ko ba haka ake ba? To irin wannan ne dai, ba wani abu ba. Allah kyauta. Jiya nake jin wai wani yana faɗar zancen da idan shi'a ake, ba zancen masu Tijjaniya, wai yana a wurin maulidi yana ba da labari, wai Shehu Ibrahim ya zo masa ya ce fito mu tafi, sai ya ɗauke shi a fuka-fuki. Wai Shehu Ibrahim yana da wani fuka-fuki, suka yi ta yawo a duniya, yana nuna masa nan wuri kaza, nan wuri kaza, a nan fa a Najeriya. Allah ya kyauta. Ni ina mamakin yadda wallahi muka yi wasa, jahilcin mutanenmu har ya kai wannan matsayi. Tsakani da Allah, gaskiya mu ne da laifi.
Yawwa, malamai da yake suna shiga lunguna su ilmantar, wallahi da ana yin yadda ya kamata, mutane ba za su zo a bautar da su kamar tumaki da irin wannan abubuwan na ƙarerayi ba. Ya kamata don Allah ɗaliban ilimi, ni da saboda harkar laifi ce na faɗa, laifinmu ne, ina nufin ɗaliban ilimi baki ɗaya, mu tashi tsaye wallahi mu shiga cikin ƙauyukan nan a riƙa ilmantar da su. Mutum kaga bai san alwala ba, bai iya komai ba, amma an zo an ɗora shi akan irin wannan, zai iya kisan kai saboda wannan aƙidar. Ana ce masa wannan maƙiyin waliyanka ne, zai iya zara takobi ya filla kan mutum, ya ce malaminsa haka ya halatta masa. Kuma duk saboda me? Saboda jahilci. An bautar da uƙulin mutane. Shi yasa duk tafiyoyin nan zaka ga ana haɗa ka ne da wani ɗan adam, ka ga girmansa, ka ga girmansa, ka ga girmansa, wata ran har ka fidda shi daga ɗan adamtaka, ka ba shi matsayin manzon Allah, ka fidda shi daga matsayin manzo ma ka wuce da shi, ka kai shi matsayin Ubangiji. Kuma duk a wannan tafiyar akwai shi. Babban laifin, kamar da na ambata, shine malamai a koma ilmantar da mutane. To gaskiya bayanin hadithan nan shine asalin dalilin alakar mu da harkar Shi'a din a wannan ɓangaren. In ba mu gama shi ba, sai in ga mun yi lekcocin da ka ce a darussan Minhajis Sunna su suka fi dacewa a yi a can. Amma abin da ya shafi ainihin dalilin kawo su wannan mahallin, to yanzu ne muka zo kan tattauna akan meye matsayin Shi'a dangane da hadithai. Ina ga in ba mu yi wannan ba, ai kamar bai kamata mu tsallake mu je wata firka din ba. Ina fata ku yi haƙuri, rana ya ce mu gama da Shi'ar, in ya so sai mu ya zama dai insha Allah ba za mu tsallake din ba. Lokacin ya riga yayi, ya ƙure, za mu tsaya a nan. Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu ƙare wannan tattaunawar akan abin da ya shafi Shi'a, sai mu fara wata mazhabar daban. Amma kuma insha Allah zan ƙoƙari ya zama duka a taƙaice za a riƙa yi, gwargwadon yadda dai iya shubuhohi da tarihin za mu kawo da kuma raddi, ko in ce raddin dai musamman mu kawo raddi na abin da ya shafi shubuhohin waɗannan mutane da suke inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kusa mana alama, za mu tashi a na huɗu kenan ko? Eh, abu na huɗu, yawwa, ahadithu min masadirihim sahhahuha wa hiya hujjatun alaihim fayahtaluna alaiha bi annaha mursala aw annaha ghairu mutawatira. Insha Allah ta'ala za mu zo kan wannan a mako mai zuwa. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana fahimta da tsayuwa akan tafarki. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace, malam, yaushe za a yi magana kuma akan ɗariƙar Tijjaniya da yadda suke sukan su ma da kuma jan mutane akan ra'ayoyinsu? Duk insha Allah za mu zo. Za mu zo kan duk da sufaye umuman ka ce ba iya Tijjaniya ba, babbar matsalar su in aka zo zancen sunna shine kamar yadda Shi'a suke ta wani wuri, suna karɓar hadithan da suka dace da tafiyar su, suna watsi da sauran. Duk da ta ɓangaren biljumla, in na ce biljumla a dunkule, sufaye suna faɗa su suna cikin Ahlus Sunna, suna daga cikin masu, in an ce Ahlus Sunna kuma ana nufin waɗanda ba Shi'a ba. A nan wurin ma'anar Ahlus Sunna shine wanda ba Shi'a ba. Suna cewa sun yadda da Ƙur'ani, ko sun yadda da hadithai, sun yadda da ijma'i, sun yadda da ƙiyasi, ko ba haka ba ne? Yauwa, kuma mafi akwai ma daga cikin waɗanda suka yi rubutu a cikin harkar fiqihu da sufaye ne su. Akwai waɗanda suka rubutu a littafan ilmul kalam da wasu abubuwa da sufaye ne. Amma dai duk da haka za mu zo kan magana a kansu. Sannan kuma babbar matsala ta biyu ta sufaye generally ita ce dogaro akan hadithan da ba tabbatattu ba. Yauwa, dogaro akan mafarki. Yanzu kamar irin wannan mafarki ma source ne na karɓar addini. Ce wane ya yi mafarki an haɗu da shehi a wuri kaza, a wuri kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, don haka gobe sai a fara aiki. Sai a aje hanyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zikirin Manzon Allah, an aje salatin Manzon Allah, an aje ana na wani.
Kuma wanda ya ce ba zai wannan na wani ba, sai a ce masa maƙiyin manzon Allah, maimakon a ce masa maƙiyin wanda ya kawo wannan abu. Wallahi zalunci ne wannan abu, akwai zalunci a ciki, akwai rashin kyautawa. Shi yasa ba daidai bane wallahi tuhumar da ake wa mabiya sunna, ana ce musu maƙiya waliyai, maƙiya manzon Allah, wallahi ba ƙaramar cuta bace. Shi yasa wani malami ya ce shi dai Allah ya isansa, duk wanda ya ce masa maƙiyin annabi wallahi Allah ya isa, ba zai yafe masa ba. Yace in jahili ne zai yafe, amma in malami ne ya san da ƙarya yake. Domin malaman sunna da kullum aikin su haddathana Rasulullah, su karanta Bukhari, kuma ka zo ka ce su ne maƙiya manzon Allah. Malaman sun san ƙarya suke tsakani da Allah. Allah kyauta. Insha Allah kai haƙuri, za mu zo kan wannan matsala a kansu insha Allah. Barakallahu.